Assalamu alaikum. Na ji wani hadisi daga Sheikh Fauzan wanda yake sananne ne, to amma ya kawo, ya yi amfani da wani bayani game da sallah. Ya ce guda uku musulmai ba amsa sallarsu. To sai ya ce akwai wanda yake dabar, wato idbar, wanda yake zuwa ba cikin lokaci ba. To ya yi maganganu minti 4 ya yi. Kamar da ke ce maku, akwai haɗari addinin nan na shiga aljanna. Kai dai kai abin da ka sani ka fahimta. Tunda ba a ce kai komi da komi ba. To, ni maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce game da sallah, ya ce wanda ya sallah kamar yadda ya yi ta guda biyar ɗin nan, ya ce to yana zai mashi shafa'a ranar tashin kiyama. Wato zai taimake shi ya shiga aljanna a kan yawan shekarunsa. Because yanzu misali ni kamar yanzu an kusan shekara 80, wani shafa'a Allah zai mani? Kuma na iya larabcin, kuma ina kuma da hanya ta ƙara addinin musulunci. Kaga kenan barka tunani. Ni Allah, maza Allah zai taimake ni, me nake lokaci na yanzu? Ba aiki nake yi ba. So kun gani kenan mu bi sannu, kada mu biye wa mutane. Kowa ya ga yadda yake a duniya, ya san yadda zai kuɓuta daga tambayoyi tashin kiyama. To tunda maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sallah kamar yadda ya yi ta, to sai ka tambaye kanka, ya maza Allah ya yi ta? Haka kenan sai kana da cikakken ilimi na sunnar shi, ba hadisi ba. Na biyu, ana magana ne akan lokaci. Sai ka ce yaushe ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi sallah ba a cikin lokacinta? Yaushe ne a rayuwar shi? Kaga kenan sai ka san rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da ba san ta ba. Ka san cewa ya ce ma Bilal idan ya kiran sallah bai gan shi ba, to ya ce ma Abubakar ya yi sallah la'asar ce. Kaga kenan ba a jira limami. Na biyu, yaƙin Ahzab. Sallah, I think, la'asar, wai azahar, la'asar da kusan magariba. Wannan kan gai akwai dalili. Kuma lokacin da ba a kawo ba, ba a yi wahayin sallah ta yaƙi ba. Na uku, sai yaƙin Tabuk. Ya je bayan gida lokacin sallar magariba ya yi, sahabbai Abdulrahman ibn Auf bai jira shi ba, sai limanci. To kun gani kenan idan ka ɗauki waɗannan ka diba a hankali, za ka ce to gaskiya yaya muke rayuwarmu? To kamar da na ce, shi ma ya ce wanda yadda yi zai shiga aljanna kuma zai mashi shafa'a. Wanda bai yi ba, ba ruwan shi da shi, ya ce zai bar shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ga dama ya gafarta mashi, bai ga dama ba ya shiga wuta. To mu tsaya akan sallah akan awwal waqtuha, ba yadda malamai suka ce ba. Kana iya yi in kai bacci, to in kai baccin shikenan, sau nawa ya baccin? So kun ga duk waɗansu abubuwa ne haka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. To amma ba kai baccin ba, dan me zaka ce in kai bacci? Yaushe kake baccin? Kowa kafin fara sallah asuba da cikin lokaci na daɗe. Allah ya bani mai nauyin bacci. So ina farka sai in yi abuna. To amma mu bi sannu yan uwana musulmi. Sallah gaskiya ba a yadda ba ka yi ta in ba yadda manzon Allah ya ce a yi ba.
Shi ma kanshi ya ce ai an gyara shi. Gyara nawa aka mashi? Gyara uku aka mashi rayuwar shi ta sallah. To kai me kake yi? Akwai lokutan sallah iri-iri an fiɗi su, waɗansu sun ce biyar ne, waɗansu sun ce uku ne. To amma dai abin da muka ce awwal waqtuha kullum yake ce mani. Wannan wanda ake cewa afuwa ne, to ya rage kaga kenan da kai da Allah. Amma dai ka kai abin da ka tabbata cewa kana da hujja a wajen Allah, kai ta awwal waqtuha. To yaushe ne awwal waqtuha? To shi ne fa kuma rikicin. Kowa je ya yi karatu ya ba kan shawara. Sallah da kuke wasa da ita ce sallar isha'i. Gaskiya ba ku sallar isha'i akan abin da ya kamata a yi ta. Kuna sallar isha'i ne akan rahusa ta yara ƙanƙanana da mata. Matan ma sun ce mata masu shayar da yara, ba mata ba waɗanda ba su shayar da yara. Ba mata darajarsu, suna da ayyuka ƙwarai da gaske, ba wuya sun gaji. To, kai namiji ne, yadda kuke sallar isha'i ba haka aka ce a yi ta ba. Ku bari. In kun ga dama ku ci gaba. Assalamu alaikum.